Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ina Asabar yau muna ranar 10 ga watan Fabrairu na shekarar miladiya ta 2024 da ta daidai da ranar 29 ga watan Rajab. Hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar Firaminista, inda a ranar yau ɗin nan Firaminista shugaban gwamnati Muhammad Lamine Zeine ya yi wata ganawa da tawagar ƙungiyar nan ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje, hasali ma a ƙasar Benin, waɗanda suka zo domin kawo tasu gudunmuwa a cikin wato ƙoƙarin da 'yan Nijar na cikin gida da na waje ke yi domin ba da gudunmuwa a gidauniyar ceton ƙasa. Bayan haka sun gana da Firaminista ne domin zantawa akan neman hanyar tsara wani babban taro wanda zai kimtsa ayyukan ƙungiyoyi daban-daban na 'yan Nijar da ke ƙasashen waje. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Hajiya Maryama Fannami, mataimakiyar shugaban wannan kwamitin.
Mu dai bisa kan haɗuwar da muka da Premier Minister, muna tambayan deuxième forum na diaspora. Don saboda deuxième forum na diaspora shine za a yi wanda za a san duk matsalolin da diaspora suke ciki gaba ɗaya, za a san matsalolinsu kuma a yi maganin matsalolin da gare su. To wannan forum kin nan tun da muka yi shi 2012 ba a sake renouveler shi ba. Mun tambayi a sake renouveler shi, ba a samu ba dai aka yi shi har bisa kan yanzu. To muna son wannan forum na diaspora a yi mana renouveler shi, musamman bisa kan wannan sabuwar rayuwa da 'yan Nijar suke ciki tare da État du Sahel, AES kin nan. Ya kamata wannan forum kin nan a yi shi na deuxième, mutane su san irin zaman da suke a ƙasashen waje da kuma irin hulɗar da za a dinga yi da ƙasashen waje bisa kan yanzu sabuwar rayuwa da muke ciki na État du Sahel. Muna son wannan forum kin nan ai muna. Kuma mu Benin ba mu da matsala da 'yan ƙasar Benin, ba mu da matsala, muna hulɗa ta arziki da 'yan ƙasa, ba mu da wani damuwa tare da su. Matsala dai ta su can iko da iko ne. A ɓangaren mu da kasuwa da 'yan ƙasa ba mu da wata matsala. Kuma Prime Minister ya ba mu shawarar mu ci gaba da hulɗa ta arziki tare da 'yan ƙasa, yanda mun ka ce ba mu da matsala da su, mu ci gaba da hulɗa arziki da su. Mun yi godiya kuma sosai matuƙa da ya karɓe mu hannu biyu. Muna godiya, Allah ya kama muna, kuma Allah ya kama mu waɗanda majagoran nan, Allah ya taimake su.
Bayan haka kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana a yau ɗin nan da tawagar hukumar nan da aka girka domin yaƙi da handamar kuɗaɗen ƙasa, cin hanci da rashawa da dai dukkanin laifukan da suka yi kama da haka. Hukumar da aka yi ma suna Kwaldef. A ci gaba da waɗannan labarai, mu sanar da ku cewa ofishin ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya ya jagoranci wani taro na yin shara a asibiti ta can unguwar Lamorde domin tsabtace asibitin da kuma ba da dama ga waɗanda suke rayuwa a wurin, marasa lafiya da masu jinya da kuma likitoci, su samu yanayi mai tsabta, yanayi mai kyau.
Shine mu zo don saboda mu kawo muku goyon baya bisa ga wannan aikin da kuke gayi, don saboda wannan babban likitan ya zamanto ta samu tsabta mai kyau. Muna son irin wannan aikin da kuke nan kuna yi na tsabtan ofital, na tsabtan gari, ya zamanto ko ina da ko ina ana yi shi, ba nan kawai ba nan Yamai, ya zamanto can cikin ƙasa ma ya zamanto ana yin irin wannan aikin. Da sunan shugaban ƙasa Excellence General Abdurrahman Tchiani, da sunan Premier Minister, muna gode muku kuma muna ba ku goyon baya game da irin wannan aikin na taimakon ƙasa da kuna yi.
Sai kuma wannan labari na wato hasara da aka yi a sakamakon wata gobara da ta ɓarke a yau ɗin nan da safe da asubanci a kasuwar nan ta Point, kasuwa da take can unguwar Bayan Ruwa, inda shaguna da dama suka kama kuma gobarar ta laƙume su ga baki ɗaya. Da jin wannan labari, gwamnan jihar Yamai Brigadier Janar Asuman Abdu Haruna tare da rikiyar babban magajin garin birnin Yamai Umar Mumunu Dogari sun je domin gani da ido irin halin da 'yan kasuwan suke ciki bayan da 'yan kwana-kwana suka wato sha fama sosai kafin su samu su kashe wannan gobara. An yi hasara sosai, shaguna da dama sun ƙone kurmus, kaya da dama wato sun bi sun ci wuta ga baki ɗayansu. Sai dai a yi fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya musanya alheri. Gwamnan jihar ta Yamai ya yi jan hankali sosai akan irin yadda ya kamata a bi ka'idodi na barin hanyoyi a cikin kasuwanni saboda ba da dama ga 'yan kwana-kwana a lokacin da duk gobara ta ɓarke a samu a shiga domin kashe wutar, saboda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka hana 'yan kwana-kwana kashe wannan wutar gobarar a cikin lokaci kamar yadda ake so a samu a ceto dukiya da dama, saboda ita wannan kasuwar cunkosonta ya yi yawa. Duk da cewa abin da Allah ya riga ya kaddara sai a karɓe shi da hannu biyu biyu. Allah maɗaukin sarki ya ba da hankuri kuma ya musanya alheri. Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Maradi, inda gwamnan jihar Maradi Kwantrola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman ya kai wata ziyara a garin Dabran domin jinjina ma wato jami'an tsaron da ke yankin waɗanda ke iya ƙoƙari tukuru domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Sanda na Tahi ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kamar yadda ya yi a can baya, gwamnan jihar Maradi Controller General de Police Isufu Mamman ya ziyarci garin Dabiran a yau. Ya je ne domin ya ga yadda jami'an tsaro, 'yan sanda, jandarmu da kwastam ke gudanar da ayyukansu. Manufar ita ce tantance matsalolin da suke fuskanta domin kyautata yanayin ayyukan nasu. Ya jaddada bukatun shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani, na sulumka kuzari a binciken da suke gudanarwa domin tantance abubuwa da mutanen da ke shigi da wuci a kan iyakar ƙasar nan tamu a wannan lokacin inda ake fama da matsalar tsaro da rufe iyakoki na ƙasar nan tamu da rashin fahimtar waɗansu magabata na waɗansu ƙasashe makwabtanmu. Amma gwamnan jihar Maradi Controller General de Police Isufu Mamman ya buƙaci da su yi taka tsantsan da kiyaye haƙƙin bil'adama a cikin ayyukan nasu da kuma nuna ƙwazo da ƙwarewa domin kare al'umma da dukiyoyinsu, kamar yadda wannan gurin ke shaƙe a zukatan magabatan majalisar koli ta ceton ƙasa a sahun gaba General de Brigade Abdulrahman Tchiani, gadar da zaman lahiya da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa da tabbatar da 'yanci na kacokam na ƙasar nan tamu, ba kware-kware 'yanci ba.
A jihar Damagaram kuma, jakadan ƙasar Chadi a nan Nijar shine ya kai wata ziyarar aiki a yankin domin ƙara kyautata hulɗar da take tsakanin ƙasashen guda biyu, hasali ma tsakanin Chadi da kuma jihar ta Damagaram. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasun Muntari.
Jakadan ƙasar Chadi da ke aikin jakadanci a cikin ƙasar nan tamu, albarkacin wato wannan ziyara da ya kawo nan Damagaram, ya samu kyakkyawan tarbe daga bakin shigowa garin Damagaram, wato musamman ma garin rana bisa kan hanyar zuwa Maradi, daga gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo. Sannan kuma Abdullahi Abdulkader Abu Guru yana tare da rakiyar babban magatakarda na ofishin jakadancin da yake wa jagoranci, Malam wato Mauri Tamosna. Jiram kaɗan ya gaisa da magatakarda da kuma mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jiha da magajin garin Damagaram, shugaban majalisar mashawarta na Damagaram ɗin da sultan na Damagaram, sannan da wato kusoshin jami'an tsaro daban-daban na nan Damagaram. Masanar da ku wannan ziyara ta farko ta jakadan ƙasar wato Chadi da ke aikin jakadanci a nan ƙasar nan tamu shine na ganin irin yadda za a ƙara bunƙasa wato wannan hulɗa da kuma taimakekeniya da jin kai da maganar ƙarfafa zumunci tsakankanin wato al'ummar ƙasar mu da kuma al'ummar ƙasar Chadi. Bayan haka, albarkacin wato wani babban zaman taro da waɗannan magabata guda biyu suka jagoranta a fadar gwamnan jihar ta biyu, gwamnan jihar Damagaram wato Kanal Isuhu Labo ya isar musu da babbar gaisuwar barka da zuwa da sunan al'ummar Damagaram gabaki ɗaya. Sannan kuma ya isar musu da babbar godiya da sunan magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, da kuma mambobin gwamnatin ƙasar mu a ƙarƙashin jagorancin firaminista.
Ali Lamin Muhammad Zain. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya nuna cewar bai san irin kalmomin da zai unhani da su ba domin godiya game da wato wannan kyakkyawar hulɗa tsakankanin ƙasar mu da kuma ƙasar Chadi. Ya ce wani lokaci da aka yi wato wannan juyin mulki, shugaban ƙasar Chadi wato shine na farko wanda ya sallama a nan jamhuriyar Niger. Yana kuma ci gaba da kawo goyon baya don ƙarfafa wato wannan hulɗa tsakankanin ƙasashen mu, musamman ma kuma tsakankanin al'ummar ƙasar Chadi da kuma wato al'ummar ƙasar Niger. Bayan haka ne daga nashi wajen wannan jakada na ƙasar Chadi da ke aikin jakadanci a cikin ƙasar nan tamu, shi kuma a cikin hudubar da ya nuna cewar wannan dangantaka tsakankanin ƙasashen guda biyu na da ɗanbin mahimmanci kuma tsohuwar dangantaka ce. Don haka ma ya ce yau a cikin wato ƙasar nan tamu akwai al'ummar ƙasar Chadi tubarkalla, musamman aka duba a nan cikin jihar Damagaram sun kai kimanin mutum maza da mata, yara da manya, wajen mutum 2,620, kuma mafi yawansu an nuna cewar ɗalibai ne 'yan makaranta da ke babban jami'ar Damagaram wato ta André Salifou. Ya ce saboda haka yana da kyau mu ƙarfafa wannan dangantaka, wannan zumunci tsakankanin kasashenmu guda biyu, tsakankanin al'ummar ƙasar Chadi da kuma al'ummar ƙasar Nijar. Jiran kaɗan bayan haka jakadan na ƙasar wato Chadi ya tattauna da gwamnan jihar Damagaram kafin kuma ya kai wata ziyarar ban girma a fadar mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru. Magabatan guda biyu a wannan fada sun tattauna sosai bisa kan abin da ya shafi duk waɗansu abubuwa na ci gaban waɗannan ƙasashe namu wato guda biyu.
Daga nasa ɓangare, firefe na gundumar Arlit Almustapha Usman ya kai ziyara ne a bagiran gidan daka inda ake gudanar da waɗansu ayyuka na gyare-gyaren wuraren gina zinariya. Ya kai ziyara ne a ranar Talata nan da ta gabata don gani da ido kafin a karɓi waɗannan ayyuka. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu daga Agades, Ibrahim Samaila.
Abun tuni dai aikin kewayen sansanin na matatsar zinariya da cewa gidan daka a gargajiyance na Arlit an soma aikin shi ne a cikin watan Oktobar na shekara 2023, wato aikin an kammala shi a ranar Talata da safe ne aka yi bikin karɓar shi da soma kuma aikin shi akan jagorancin shugaban gundumar Arlit Kumandan Almustapha Usman, game da halartar makarraban shi da wakilan jama'an tsaro na gunduma da kuma ƙungiyoyin farar fula. Shugaban gunduma ya zagaya a duka kewayen wannan sansanin, wato wanda lalle kam a kafa ne wannan ta a kilomita 15 tare da rakiyar tawagar da ke a kan tare da shi domin gani da ido ingancin aikan da aka gudanar da su. Zagayen wato ya ba shugaban gunduma Arlit damar hango da wasu kurakurai wato na hana kucen shiga a cikin wannan cibiya ta matsatsar zinariya ta barauniyar hanya. Baicin haka sai kuma da Mustapha Usman ya shugabanci wani muhimmin taro da ya haɗa shi da masu amfani da gidan daka, inda ya yi musu jawabi kan wato zancen tsaro, kulawa da yanayi, kyakkyawan zamantakewa junansu. Baicin haka kuma baiwa jami'an tsaro gudunmawa da haɗin kai ta fuskar ba su labarurruka bisa abin da duka ba su lamunta da shi ba. Ya yi musu kashedi bisa yunkuri na shiga da fice a cikin wannan cibiyar ta matatsar wato zinariya ba ta ƙofa wadda aka yi a dalilin haka ba. A nan wurin an gabatar mishi da mambobin kwamiti wanda za su kula da wannan gidan daka, waɗanda suka ɗo magana suka kawo nasu gudunmawa ta neman tahiya mai kyakkyawa a cikin wannan cibiyar. A lokacin da yake ba su amsa a harsunan ƙasa, lalle kam ya yi musu kashedi wato da ke su san da ke akwai doka ta ƙasa domin ai ladabi da biyayya a kanta. Shugaban gunduma Arlit ya ida wato wannan ziyarar ne a ƙofar shiga da fita ta wannan gewayen na gidan daka na Arlit.
Mu koma a jihar Maradi domin sanar da kucewa wata ƙungiya ta matasa ta gudanar da wani aiki na shara da kuma tsabtace babban birnin na Maradi a ƙarƙashin wata gudunmuwa ta musamman da suka ce za su kawowa ga majalisar ceton ƙasar nan ta CNSP a cikin ƙoƙarin da ake yi na martaba ƙasar tamu ta Nijar. Hajiya na Hadiza Labo da kuma Isufu Suleiman da suka halarci wannan taro na sharan sun haɗa mana wannan rahoto a kai.
Wannan shara da gyaran hanya wasu matasa ne na wata sabuwar ƙungiya mai sunan ci gaban birni da karkara da ta samu girkuwa a watanni guda 3 kacal suka yi nazari ta hanyar da za su kawo tasu gudunmuwa ga ƙasar nan da nuna goyon bayan su ga kwamitin ceton ƙasar jamhuriyar Nijar a sahun gaba shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi a sahun gaba mai daraja Muhammad Lamine Zeine, kamar yadda mataimaki na farko na wannan ƙungiya ya shaida muna, Malam Ali Kalla.
Shi gudunmuwa ko ka ba da na kuɗi ko na ƙarhinka. To sai muka ga ita ƙungiyar ga nan ma tana iya ba da gudunmuwa. Yau wani abu da gwamnati za ta zuwa watakila sai ta sa kuɗi ta yi wahala. To sai muka ga in muka rage mata wani ɓangaren ta ji daɗi. Kuma za mu samu 'yan ƙasa cewa a tashi tsaye a kama ma wannan CNSP ya zama na mun ba su cikakken goyon baya, a san cewa cikin duniyan nan an yarda da CNSP. To duba da haka muka ga cewa ya kamata mu hito mu ba da gudunmuwar mu ta wannan ƙarhin. Kenan shi mun ba da na kuɗin baya hana ko mu zo mu ba da wannan.
Ai kawo gudunmuwa ga gidauniyar ceton ƙasa bai yi ka'ida ba ga yawan kuɗi ko kaya ko husa'a da sauransu. Ta kowane fanni mutane na iya kawo tasu gudunmuwa ga wannan ƙasa tamu ta abun hannunsu ko fusa'a ko kuma ƙarfinsu, kamar yadda wa'annan matasa suka nuna. Sai mu ce shi kishin ƙasa na 'yan ƙasa ne, zancen ƙasa na 'yan ƙasa ne. Kenan kamar yadda ake faɗi, labu sannunu a cikin halitta na ƙasar jamhuriyar Nijar.
To madala masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya